To jama'a mu kwantar da kai mu faɗa wa alƙabidu.
Mai addu'a gunsa ya Allah ya mai kariya.
Dan duk tsananin zamani shi ne kaɗai majidu.
Zamfara sai miji adali Dauda Lawan kainuwa.
Mai canza zafi da sanyi dan ya yafe mana.
Zamfara sai miji adali Dauda.
Assalamu alaikum jama'ar jihar Zamfara wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku lale marhabin da saduwa a cikin wannan lokaci kuma a wannan shiri na musamman, shirin Zamfarawa ga Gwamna. Shiri ne wanda zai ba da dama ga al'ummar jihar Zamfara domin su tattauna kai tsaye tare da sabon gwamnansu wanda aka rantsar a jiya Litinin 29 ga watan Mayu, hijira ta 2023. Kuma Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, sanin kowa ne, shi ne gwamna na farar hula na shidda da aka rantsar wanda zai jagoranci wannan jiha ta jihar Zamfara. Sanin kowa ne kuma jihar Zamfara jiha ce wadda wato al'ummata suka daɗe suna fuskantar ƙalubale iri daban-daban. Saboda haka a wannan zaɓe da ya wuce an ga irin yadda al'umma suka yi tururuwa, wato suka fuskanci demokaradiyya gadan-gadan. A jihar Zamfara ne kawai ake cewa al'ummar jiha sun zaɓi abin da suke buƙatar su zaɓa da kansu. Saboda haka sanin kowa ne duk wanda ya yi zaɓe to yana da wato buƙatoci kuma da tuhumar ko buƙatar abin da yake so ya gani ga abin da ya zaɓa. Shi ma Dr. Dauda Lawal mun tabbatar akwai abubuwa da yawa da yake tunanin cewa jama'ar Zamfara za su kasance. A demokuraɗiyya dai kuma da salon mulki wanda muka sani, aikin shugabanni shine wato adalci da samar da doka da oda da kuma samar da jagoranci na gari. Su kuma mabiya, abin da ake tunanin a samu gurinsu haɗin kai da ɗa'a da kuma ƙara ƙwarin gwiwa ga waɗanda ke shugabantar su. To yau dai Allah subhanahu wata'ala ya yarda jama'ar jihar Zamfara sun yi zaɓe, abin da kuma suke so da abin da suka zaɓa shi suka samu. Saboda haka wannan gidan rediyo na wato Vision FM da ke garin Gusau ya shirya wannan saduwa ta musamman tsakanin al'ummar jihar Zamfara da sabon gwamnan su Dauda Lawal. Kuma ga mu cikin ikon Allah da shi sabon gwamna, saboda haka za mu buɗe lambobin waya domin mu bar wa al'umma dama su kira su kuma yi ma'amala ta musamman ta kai tsaye keke da keke tare da gonansu. Amma kafin wannan lokaci za mu ba mai girma gona, ko da yake mutanen Zamfara suna cewa mai daraja gwamna, dama domin ya gaisa da al'umma. Your Excellency.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gadi na farko ina godiya bisa ga wannan kira da ake da kuma wannan dama da aka bamu na tattaunawa tsakanina da al'ummar jihar Zamfara. Na farko ina godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana ta jiya wanda aka tabbatar aka rantsa da ni a matsayin gwamna na shidda a wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka. Alhamdulillahi, wannan kuma ya faru ne bisa ga irin goyon bayan da al'umma suka bamu a lokacin da muke ta fafutukan neman zaɓe, wanda suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka nemi canji, kuma Allah ya karɓa ya bamu wannan canji. Fatana shine Allah ya mana jagora a wannan tafiya tamu. Ina godiya.
To madalla, yanzu kafin mu buɗe muku lambobin waya, domin wannan shiri ba kamar yadda kuka saba ji ba, shiri ne wanda ba tambayoyi da amsa ne zai yi kamar yadda aka saba da maye-mayan baki ba, a'a, shiri ne wanda zai ba ku dama minti 60 domin ku kira gwamna kai tsaye Mai gaisuwa ya bada ya gaisuwa, mai shawara ya bada shawara, mai shakuwa ya bada shakuwa, amma dai dokokin wannan shine ba shiri ne wanda aka shirya domin siyasa ba, domin abin da kowa ya sani, irin wannan lokaci da muke ciki, tamkar amarya da ango idan aka ɗaura masa aure, za a ce so ya ƙare, saura haƙuri. Saboda haka yanzu siyasa ta ƙare, saura aiki da kuma ba da haɗin kai da goyon baya. Saboda haka kalamomin da za a yi a cikin wannan shiri, muna fatar ya zama magana ce tsakanin ɗa ko ‘ya'ya da mahaifinsu, domin shugaba kam uba ne. Saboda haka duk maganar da za ka yi wadda ka san bata dace ka yi da shugaba a gidanku ba, to ba ma zaton ka yi ta a cikin wannan shiri. Yanzu kam sai ku shirya ku ɗauki waɗannan lambobi, kuma za mu ba ku dama insha Allahu ku yi magana, amma fa kada a riƙe waya, domin mun tabbatar cewa al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda suka yi dandazo a fili jiya suka shaidi rantsar da wato wannan gona, to ba ma zaton cewa wannan lokaci ko da yini guda muka bada zai isa. Saboda haka duk wanda ya samu dama wayar shi ta shigo, to ya hanzarta ya faɗi abin da zai faɗi domin a ba wasu dama. 08144184949, 08144184949. Waya ta biyu ita ce 07049293388, 07049293388. To jama'a Zamfara, ga Gwamna Dauda Lawal. Kafin mai kira ya kira dai, abinda muke ƙara sanar da al'umma cewa shine wato wannan zaɓe dai alhamdulillahi an yi shi lafiya, an kuma kammala shi lafiya, kuma muna ganin abubuwan da mu muka shaida 'yan jarida, mun shaida cewa wato akwai matuƙar samun. Wa alaikum salamu. To ga mai kira na farko. Shamsu Abubakar daga Damba, ga gwamna.
Amin, na gode Shamsu.
Ya ba shi ikon gudanar da alƙawuran da ya yi ma al'umma tun daga yakin neman zaɓen shi har zuwa wannan lokaci da an karanta da shi.
Insha Allah.
Sannan kuma abu na gaba, ina roƙon mai daraja gwamna da adiba musamman nan ɓangaren Dabba, muna fama da matsaloli na ruwa. Shi ma yana da kyau a diba mana, musamman shi Nasarawa babu ruwa, idan rani ya yi sai a tashin wahala, ana ta wahala akan abin da ya shafi ruwa.
In Allah yadda muna kai.
Muna roƙon alfarma wannan asibiti da an ka buɗe garin Damba, wadda an so a buɗe su tun lokacin tsohon gwamnati, amma Allah bai tabbatar da buɗewar ba. Da Allah ya gaugauta a buɗa ta saboda mutanen Damba suna da buƙata da wannan asibitin. Irin halayen da ake cikin rashin lafiyoyi ya zo ƙauyuka ga mun nan da su ga asibiti an yi mai kyau, amma kuma ga ta nan ba a buɗa ba.
To madalla Malam Shamsu, Malam Shamsu, gwamna ya ji ka da zancen wato roƙon a kawo ruwan sha a Damba, a kyautata a samar da ruwan sha, da kuma sabuwar asibitin da aka gina, kana neman ita ma a ƙoƙarta a buɗa ta domin jama'a su amfana.
Insha Allah za mu yi wannan abu. Muna kai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke?
Magana da Alhaji Kabiru Sul ɗan Suwai.
Alhaji Kabiru, masha Allah, ga gwamna Dauda Lawal.
Allah ya taimake ka.
Amin Haji Kabiru, ya kana lafiya?
La lawan kadi.
Masha Allah.
Allah shi da ni, Allah shi taimaka.
Amin ya Allah.
Ubangiji abin da ya zama alheri Allah shi kawo maka shi, Allah ya tsare ka da sharri.
Amin ya Allah.
Allah shi baka sa'a wa gwamnati, Ubangiji Allah ya baka.
Amin, amin. To a ci gaba da mana addu'a.
Muna nan a ƙara addu'a ga jama'a, ba shiru za a ba yadda aka yi addu'a Allah ya saka samu nasara. To kowa a daji yanzu kuma a yi addu'a.
Shine babban mafita a gare mu in Allah yarda.
Ana diba abin da za a yi.
To Allah ya saka da alheri. Amin, na gode ƙwarai.
Kaɗe kamar tsaro, Allah ya ba mu ikon tsaro.
Insha Allah.
Na biyu kuma, ranka yadda Allah sa a biya gratuity.
In Allah yadda.
Suna fama da wahala.
Gaskiya ne.
Allah ya taimaka, Allah ya wa asiri, Allah ya ba ku.
To amin, amin.
To masha Allah, Alhaji Kabiru, dama dai kan duk wanda yake jihar Zamfara ya san cewa matsalar tsaro ita ce matsala mai lamba ta ɗaya a cikin wannan jiha. Sa'annan gratuity shi ma ga ma'aikatan gwamnatin da suka bauta ma ƙasa har suka kai lokacin ritaya, shi ma an san cewa haƙƙi ne mai nauyi ƙwarai da gaske da ya kamata kowace gwamnati ta kula da shi. Bari mu ɗauki mai kira na gaba, sannan mu ba gwamnati minti 2 shi ma domin ya ɗan ce wani abu. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mace ta farko, me sunanki?
Zainab daga Tsafe.
Na'am, Zainab daga ina?
Tsafe.
Daga Tsafe.
Ok, Malama Zainab daga Tsafe, to.
Ina ma gwamna barka da zuwa.
Ina godiya, Zainab.
Ni shawara ta nan ita ce.
Na'am.
Na san gwamna gwargwado ya san matsalolin da ke faruwa a wannan jiha.
Na'am.
Shawara ta nan ita ce ina so a ƙarfafa matasa, a ba su ayyukan yi. Saboda idan matasa na da ayyukan yi, insha Allah wasu ɓarnan duk za su ragu.
Insha Allah. Inda kin saurari bayani na jiya.
Ƙoƙari a kawo mu ruwa nan Tsafe, don mu gaskiya ba mu san daɗin ruwa gwamnati ba.
Ai kusan duk a Zamfara ina ganin ba inda ake da ruwa.
Taimaka, insha Allah Za mu ci gaba da jin ka da addu'a.
To Malama Zainab, sai ki saurara ki ji gwamna yana ya ɗan fara bayani, sai ki ɗan ji me zai ce game da samar da aiki ga matasa.
Na farko Zainab, idan da kin saurari jawabi na jiya bayan rantsuwa, na yi magana akan tattalin arziki na wannan jiha tamu da kuma matsalolin da muke fama da su na matasa, wanda jiyan na yi kira na roƙonsu akan cewa duk wani matashi da yake yawo da makami da makamantansu ya ƙoƙari ya aje wannan makami da ikon Allah. Sannan akwai hanyoyi yanzu wanda muna nan muna bi, wasu mun yi nisa na ga na yanda za mu yi ƙoƙari mu ba matasa ayyukan yi da kuma mata su ma irin wani irin tallafi za mu ba su don dogara da kansu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ga wata mace nan. Mai sunan malama?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya dawa muke magana?
Na wuni.
Lafiya lau, dawa muke magana?
Kuna magana da Maryam.
Maryam daga ina?
Daga Gusau.
To Maryam daga Gusau, ga gwamna.
Maryam, ya kike?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
To yi magana da gwamna, Maryam.
Ina wa gwamna, ina wa sabon gwamna fata alkhairi, Allah Ubangiji ya sa wa shirin.
To amin ya Allah, a ci gaba da addu'a.
Na gode.
To na gode.
Kina makaranta ne, Maryam?
Ina makaranta.
To in ji gwamnati ta biya muku kuɗin jarabawa.
Sai muna da roƙon gwamna da Allah, abin da ɗin mu na hannunsa, an ce za a dinga biyan mu allowance, Allah ya taimake shi ya taimake mu ya dinga.
To madalla, na jin da wannan sai an biya ni don na yi ma Maryam sata amsa. Yanzu bari mu ji mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. A rage ƙarar murya, ƙarar rediyo, na'am. To muna jin ka, muna ji, a yi magana. To ina ji da kila ya yanke. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ta shiga, ina jinki.
Wa alaikum salam.
Aha, ta shigo. Lafiya lau, wace ce?
Ana magana da Rabi'atu.
Rabi'atu, yau dai kamar mata, ina jin ga alama dai mata ko kuka zaɓi gonan nan.
Wallahi kuma 'yan makaranta.
To Rabi'atu daga ina?
Daga Gumi.
To daga Gumi.
Amma ina nan makarantar Baba Ali Gusau.
To madalla, to ga gona Rabi'a.
Masha Allah, Rabi'a.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
To muna yin ma gwamna fatan alkhairi, Allah ya tama shi riƙo.
Amin Rabia, muna godiya ƙwarai.
Allah ya ba shi ikon yin abin da ya nuna na alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya tama. Sai dai kuma
Akwai shawara? To faɗi shawarar ki, Malama Rabi'atu.
Ma'aikata na lafiya da kuma waɗanda annan da waɗanda ba a yi ma salarin su ba. Da Allah a taimaka a ɗan saka muna su ma uwayen mu su sake mu.
To masha Allah, mai girma gwamna, kaji a yi albashi don uwayensu su masu sallame su.
Muna nan muna dudduba mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi don biyan albashin al'umma a wannan jiha namu, duk da yake kuɗin babu su a yanzu haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Mai girma gona, ka ce kuɗin babu su, amma kuma mutane na tunanin cewa kamar shi ka ai albashi rayuwa ce, yana da wahala a ce ba a yi shi ba ga al'umma. Akwai wata dabara da kuke ƙoƙari, ko da babu kuɗin, akwai wata dabara irin taku ta manya?
Wato, mun gadi abubuwan da na gani a wannan jiha tamu yanzu da na karɓi mulkin nan, abubuwan sai Allah. An cutata ma al'umma, an kashe kuɗaɗen al'umma, ko in ce an sace kuɗaɗen al'umma, wanda yanzu haka treasury ɗin nan babu komi a cikinta. Duk da haka, kamar yadda ka sani, haƙƙi ne na gwamnati na idan ma'aikata sun yi aiki a biya su. Saboda haka za mu yi duk yadda za mu yi da ikon Allah mu tabbatar da cewa an ba ma'aikata haƙƙinsu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ana magana da Zayanu daga nan unguwar Matazu, nan Jirgi Gusau.
Na'am, Malam Zayano.
Ina ma mai daraja gwamna barka da zuwa, kuma ina mai fata alheri, kuma ina fata Allah Ubangiji ya riƙa hannayen shi da abubuwan da za a samu na ci gaba.
Amin ya Allah, Zayanu.
Muna fata kar Allah ya bashi da dabara shi, Allah Ubangiji ya shirya gaba a al'amuran shi duka.
Amin ya Allah.
Alkhairi ga jihar mu ta Zamfara jama'a.
Amin.
Najeriya baki ɗaya.
Amin. Amin ya Rabbi.
Sannan ina ɗan da ƙorafi na unguwar mu ta Matazu.
Na'am.
Kamar guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, mai girma gwamna, muna ɗan fama da wahalar ruwa gaskiya.
Haka ne.
Ba ruwa, muna da pipe bakin titi, amma dai babu yadda za mu yi mu samu ruwan honho. Wahala muke, kullum muna shan ruwan baro.
Haka.
Na biyu kuma muna da matsalar transformer.
Na'am.
Allah a taimake mu saboda transformer mu ma shifting ake yau, in wanda ya kwana da wuta wannan ɓangare zai kwana gobe, haka dai muna ta fama.
Bari mu ji abin da mai girma gwamna zai faɗa don na tabbata ya fahimce ka.
Na farko Zayanu, kamar yadda aka sani ne, matsalar ruwa ta sha mu kowa kai a jihar Zamfara, ballantana cikin garin Gusau. Abin da zan yi tabbatar maka, tun kafin na karɓi wannan ragaman mulki na riga na fara bin hanyoyi daban-daban, na yi mitin da mutane ƙwararru wanda suke duba mana wannan matsaloli na ruwan Gusau da wasu ƙananan hukumi a wannan jiha namu, wanda muna nan muna aiki dare da rana mu ga mun tabbatar da cewa an samu ruwa wanda za a yi amfani da shi ma al'umma a nan Gusau da kuma sauran ƙananan hukumomi da ikon Allah.
Na'am, na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, wa ke magana?
Fatima ce daga GRA.
Fatima daga GRA. To, Fatima, muna jinki, na'am.
Ina fata alheri ga mai girma gwamna.
Amin, na gode Fatima.
To dan Allah mu dai muna buƙatar taimakon akan biyan kuɗin makaranta. Mun gama makaranta muna zaune gida. Amma ba a biya kuɗi ba kusan shekara 3.
Gaskiya ne, ina sane da wannan matsala, kuma ina nan ina bin hanyoyi wadda in Allah da za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun kai ƙarshen wannan matsala, yaranmu sun je makaranta, wanda suka je kuma ba samu certificate ɗinsu ba, su ma da ikon Allah muna nan muna bi mu tabbatar da cewa mun biya wannan bashi da ake bi don yaranmu su samu certificate ɗinsu, wanda shi ne zai sa su ci gaba da karatunsu da ikon Allah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam, ina wuni?
Alaikum salam, wa muke magana?
Daga Dogon Dabino.
To Aisha Uwani, muna tare. Mu ce.
Allah ya kara mai gwamna.
Amin wani, amin ya Allah.
Allah ka sama shi riko alfarmar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma
Ayyukan da ya niyya, Ubangiji Allah ya cika mashi.
Amin, amin, amin.
Sannan kuma muna roƙon Ubangiji Allah, duk sharrin da a ciki Ubangiji Allah ya tunkuɗe mashi.
Amin ya Allah.
Fatan mu Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin ya Allah.
To masha Allah.
Muna roƙo dan Allah gwamna ya taimaka ma matan Zamfara da sana'o'i na hannu domin su dogara da kansu.
Yana ɗaya daga cikin tsarin da muke yi na ba da taimako da tallahi a wajen mata don su dogara da kansu. Saboda mata sun taka rawar gani a wannan zaɓe namu, kuma da ikon Allah ba za mu ba su kunya ba, ba za mu bar su a baya ba. Saboda haka muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu gaya za mu taimaka masu.
A rage ƙarar rediyo. Alaikum salam rahmatullah.
Kuna magana da Lawali Sani daga Tsahe.
Wa?
Lawali Sani daga Tsahe.
Malam Lawali Sani daga Tsafe, bismillah.
Yawwa, muna mai girma gwamna barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ina godiya, Lawali.
Muna mashi addu'a, Ubangiji Allah ya kama shi riko.
Amin ya Allah, ina buƙatar addu'an nan.
Sannan kuma abin da muke ba mai girma gwamna shawara, dan Allah a duba harkar security. Musamman Tsahe Local Government. Tsafe ta Yamma.
Na'am, Lawali.
Matsalar security ɗin nan ita take ci mata tuwo a kwarya sosai sosai. Yanzu haka muna zaune, 'yan gudun hijira na zuwa suna bara neman abin da za su ci.
Da ikon Allah maganar tsaro za ta zama tarihi insha Allahu, kamar yadda muka
Ya gagari jama'a. In Allah ya sa mai girma gwamna ya ba harkar security muhimmanci, in Allah ya gama kanta in dai aka samu zama lafiya jihar nan.
Harkar tsaro ita ce kan gaba a wannan lokaci da muka samu kanmu da kuma Allah ya ba mu wannan mulki. Tsaro yana da muhimmanci, kuma na tabbatar maka da ikon Allah za mu kawo ƙarshen wannan matsala. Amin ya Allah.
Salamu alaikum. Alo? Alo, da wa muke tare? Alo, alaikum salam. Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina mai girma gwamna barkan zuwa.
Na godiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alo, gona yana jinka, kuna tare da gona.
Ina jinka.
Da wa muke magana? To, ina ce dai wannan kila wayar shi tana da matsala. Miji mai kira na gaba, za mu samu 'yan mintoci da ƙarshe sai mu ba gona dama batutuwan nan da aka yi magana a kansu sai ya ba da. Alaikum salam. Na'am. Da wa muke magana?
Kana magana da sarkin noma Abubakar daga Bukkuyum Local Government.
Abubakar ko?
Eh.
To, Abubakar daga Bukkuyum.
Daga Bukkuyum Local Government.
To, muna jin ka, kana tare da gona.
To, muna wa gona fatan.
Ya ɗauke.
Ya ɗauke. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina muku fata alheri.
Da wa muke magana?
Bisa ka Nasiru ta zame.
Na'am, Malam Nasiru.
Eh, daga ta zame.
Daga ta zame, na'am.
Eh, insha Allah ina ma gwamna fata alheri bisa ga al'amarin da Allah ba shi na alheri.
Amin, amin. So ina godiya.
Insha Allah rabbi.
To Malam Nasiru, muna jinka. Muna jinka, ci gaba da magana. Na'am.
Yawwa, insha Allah rabbi. To babban muhimmiyar shawara ta mai girma gwamnan mu.
Na'am.
To don Allah sai ka gama da haƙuri bisa ga mutane, za ka yi ta jin saƙonni dai kala kala, sai a ta haƙuri saboda gwamnan mu mai haƙuri ne.
Gaskiya ne. Insha Allah muna kai kuma za mu ci gaba da haƙuri.
To madalla Malam Nasiru.
Amin.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. A rage ƙarar rediyo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Kana magana da Khadija Muhammad.
To, Khadija daga ina?
Daga Tudun Wada.
To. Ga gona.
Ina godiya, Khadija.
Na'am Khadija, ko duk jin daɗin samun gwamna ne kike? To madalla. To masha Allah. Alo? Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masha Allah, Mangali, barka da aiki.
Barka da aiki, barka da gaishe ni.
To masha Allah, ina yi mai daraja gwamna fatan alheri.
Gwamna yana jin ka, yi magana da shi.
Ina godiya, wa ke magana?
To alhamdulillah, suna na Aminu Dan Fulani ta zame Kwatarkwashi.
Masha Allah, Aminu. Ina godiya.
Masha Allah, mai daraja gwamna, ina jinjina maka ƙwarai da gaske.
Har da Fulani sun zaɓi gwamna.
Eh mana.
Ya, ai alhamdulillah, in ka ga ƙuri'un da Fulani sun kai maka, tsakani da Allah gwamna, insha Allah sai ka yi godiya.
Na yi ƙwarai da gaske, na tabbatar da haka.
Allah muna tare da kai, insha Allah Fulani jihar Zamfara muna tare da kai 100%.
To ina godiya, ina godiya.
To Malam Aminu, ga gwamna, me za ka ce masa?
Eh to gwamna, gaskiya muna da ƙorafi gwamna a bisa mu Fulani jihar Zamfara.
Na'am Aminu.
Muna son makarantu a ko'ina a rugaye mu.
Na'am.
Kuma gaskiya duk abin nan za a gani wasu duk an kore masu shanu, duk an kore masu abin nan, wasu kuma gaskiya tsakani da Allah sun samu jarabobi ƙwarai da gaske, amma ba a taɓa taimaka masu ba.
Gaskiya ne.
Eh to don Allah a bisa adalci da aka gare ka, don Allah muna ƙoƙon bara gare ka, ka bi don Allah duk inda rugayen Fulani suke, don Allah ya yi masu makarantu da rijiyoyi ma na murtsatse haka.
Na'am, da asibitoci.
Eh muna son don Allah matanmu a ba su sana'o'in kuɗaɗe na sana'o'i waɗanda suke yi.
Na'am, Alhaji Aminu.
Gaskiya wasu wallahi yanzu Fulani sai a tace masu ai wasu gaba ɗaya duk barayi barayi. To mu ma duk babanmu ba wallahi.
Wannan gaskiya ne Aminu. Na farko
To Malam Aminu, ka saurari gwamna yana magana.
Na farko Aminu, ina godiya bisa ga irin gudunmuwar da aka bayar na wajen zaɓe da makamantansu. Na biyu, da Fulani da Hausawa da komai yanzu haƙƙinsu yana kan gwamna. Saboda haka na yi maka alkawarin za a yi ma kowa adalci a wannan jiha namu insha Allah. Kuma ina ƙara kira ga duk wani wanda yake ta'addanci da akan cewa don Allah ya aje wannan ta'addanci mu zauna lafiya tsakaninmu. Na yi maka alkawarin cewa duk wani abin da ya kamata a yi wanda zai kawo zaman lafiya a wannan jiha namu a shirye nake, kuma a kan gaba nake da in tabbatar da cewa na yi haka. Kamar yadda na gaya maka yanzu,
081 44.
Alhakin ko yana kaina. Saboda haka duk abin da za mu yi da za mu kwatanta gaskiya, da ikon Allah za mu yi. Kuma Fulani dukanku 'yan Zamfara ne, Hausa ma 'yan Zamfara ne. Saboda haka in Allah da abubuwa za su canza nan gaba.
To madalla, zan ƙara tabbatar muku da lambar da za a kira mu a same mu domin a yi magana da gwamna kai tsaye. Ana iya ba gwamna shawara, ana iya kawo masa ƙorafi, ana masa addu'a, ana yi masa gaisuwa da fata alkhairi da sada zumunci tsakanin gwamna da al'ummar jihar Zamfara a wannan dare namu mai albarka. 081 44 18 47 4949, not 47 ba, 47 ba, 081 44 18 4949, sai kuma 070 49 29 33 88. Da wa muke tare? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce wannan?
Khadija Muhammad Jibril.
Khadija, ke ce ki dawo kenan?
A'a, ba wancan ba.
To wata Khadija Muhammad, to muna jin ki Khadija Muhammad. To.
Kawai dai na kira ne ina ma mai girma gwamna fatan alkhairi, Allah ya sa shi
Amin Khadija, ina godiya ƙwarai da gaske.
Hello?
Hello, muna jin ki Khadija.
Yace ina ma mai girma gwamna fatan alkhairi, Allah ya sa shi.
Amin, na gode Khadija.
To madalla. Khadija na ma mai girma gwamna fata alheri. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kamar dai ina jin mata sun farin jaya a cikin wannan kira. Alama dai matan Zamfara sun fi kowa jin murnar wannan sabuwar gwamnati. Da wa muke magana?
Sunana Zainab.
Zainab daga ina?
Daga Tudun Wada.
To, ga gwamna.
Zainab.
Zainab, gwamna yana
Ina sauraron ki. Amin wa alaikum salam Zainab.
Fatan alkhairi.
To ina godiya ƙwarai da gaske.
Hello?
Hello, ana jinki.
Ina jinki.
Kuna tare da gwamna. Yana jinki.
To, mai girma gwamna, ina maka fatan alkhairi.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Sannan ne in Allah ya yarda za mu ci gaba da sanya ka da addu'a.
Ina buƙatar addu'an nan, Allah ya saka.
Muna buƙata a taimaka mana da sana'o'i saboda mun iya sana'o'i amma ba mu da jari.
Insha Allah.
Allah da za mu taimaka ƙwarai da gaske mu koya ma mata sana'o'i.
Yana cikin ƙudurin da nake da shi ga al'ummar jihar Zamfara, ballantana ma ku mata. Saboda haka za mu yi duk bakin ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun sa ku akan hanya, kun samu sana'ar da za a yi da za ku yi don dogara ga kanku in Allah yadda.
Yayi, mun gode.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
Hello? Hello? Hello, da muke magana? Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da aiki.
Da wa muke magana?
Masha Allah, kuna tare da Alhaji Nasiru daga Shemori.
Alhaji Nasiru.
Daga Shemori.
To Alhaji Nasiru, ga gwamna.
To masha Allah, ina mai girma mai daraja sabon gwamna barka da zuwa.
Amin, na gode Haji Nasiru.
Yawwa, ina maka fata alkhairi kuma ina addu'a Allah ya tsare mana kai.
Amin ya Allah.
Al'umma.
Amin.
Albarkar Annabi.
Amin ya Allah.
Masha Allah, sannan mai daraja suna wata guda zuwa gare ka, Allah ya taimaka mana.
Na'am.
Hello?
Ina jin ka.
Kuna tare, gwamna na jinka.
To masha Allah. Wato Shemori yana da matsalar wuta shekara 2 da wuce aka da ibtila'in iska.
Na'am.
Kwalakwalan mu suka faɗi, to amma mun samu da sile da kwabo mun tattara mun samu an so kwalakwalan gaba ɗaya.
Na'am.
To matsalar da aka samu rashin wutar, wallahi farai suka zo suka yi ta satan mana waya.
Na'am.
Waya ce ta gagare mu, kuma mun yi yunƙurin mu kai waya a gyara wutar. Mun je ga 'yan NEPA sun ce to aiki ne sai ya ci miliyan 3.
Na'am.
Kuma ga yanayin da ake ciki, shi ne muke kira ga mai girma gwamna da Allah ya taimake ka a taimake mu a share mu na wannan hawaye namu don Allah.
A wani anguwa ne kace?
Wace unguwa ce kake korafin ba wutan nan? Matsalar wuta.
Matsalar waya.
Wace unguwa ce kake ma korafi?
Eh, Shemori nan ma da Shemori.
Shemori ma da ward.
To, na jiya, insha Allah za mu duba. Za a duba a gani insha Allah.
To madalla Alhaji Nasiru, mun gode. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Muna magana da Malama Bilkisu.
Balkisu daga ina?
Daga Bugu.
To, Malama Bilkisu, ga gwamna.
Muna ma mai girma gwamna barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai Bilkisu.
Sannan muna kama shi murna, muna mai fatan Allah Ubangiji ya taya shi riƙo.
Amin ya Allah. Na gode.
Babban kiran da naka so in yi ga mai girma gwamna.
Na'am.
Game da tallafi da an ka ce za a ba wa mata.
Na'am.
Don Allah idan za a ba da tallafin nan, muna roƙo da mai girma gwamna ya duba ya naɗa kwamiti waɗanda za su tabbatar da cewa taimakon nan da tallafin nan da an ka ba ya kai
Ya kai gare ku insha Allah.
Cancanci a ba.
Na'am.
Ba.
Mun dai gane malama.
Na gane abin da yake, kuma in Allah ya daɗin haka za a yi, za mu tabbatar da cewa duk tallafin da za a yi ya kai inda ake so ya kai.
Alo, da muke magana?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka da dare.
Ina magana da Abubakar Riga Rediyo Yankara.
Na'am, Malam Abubakar Yankara.
To, ina ma gwamna fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Wannan dama da Allah ya bashi.
Na'am.
Sannan kuma gwamna, muna fatan Allah ya haɗa kan gwamnonin nan kwara shida.
Amin.
Da na Katsina da na Kaduna da na Neja da na Kebbi da na Sokoto akan matsalar tsaro. Wannan yanki ya abun da ya addabi al'ummar yankin. Da fatan gwamnan Allah ya ba su dama su haɗa kansu domin mu samu maganin wannan matsalar.
Insha Allah.
Da fatan gwamna ya ji kuma Allah ya ba shi damar da za su yi abin da
Na saurare ka ƙwarai da gaske kuma na ji shawarar da ka bayar. Idan ka duba sati ɗaya da ya wuce, na jagoranci wannan kwamiti tsakanina da sauran gwamnonin Arewa, mun zauna mun fara tattauna irin matsalolin da muke fuskanta a tsakaninmu da kuma fatan cewa Allah zai mana jagora mu ƙara haɗa kanmu don ceton wannan yanki namu da ikon Allah.
Alo? Na alaikum salam, da wa muke magana?
Daga Abubakar Dogon Kaɗi.
Na'am, Malam Abubakar Dogo Kaɗi, muna sauraron ka.
Da fatan muna mai addu'a.
Na'am, ina godiya.
Hello?
Ina jin ka.
Eh, don Allah mai girma gwamna a duba muna dukkan matsalar tsaro.
Na'am.
Gaskiya yankin mu sai dai addu'a, Ubangiji Allah kawo wanda.
Amin, Allah zai kawo sauƙi insha Allah.
Yanzu ga ruwa an yi amma magana suka yi mana tunanin ta da kwana ne.
Insha Allah za ku je gonakinku ku noma gonakinku da ikon Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.
Alo? Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Rabi'atu Adamu daga nan Sabon Fegi.
Rabi'atu Adamu daga Sabon
Sabon Fegi.
Ga Rabi'atu, ga gwamna.
Ina mai girma gwamna fatan alkhairi.
Ina godiya, Rabi'atu.
Baba da Allah ya taimake ka ya maka jagora baka ikon yin adalci.
Amin ya Allah.
Sannan kira na na gaba mai girma gwamna, da Allah a duba a taimaka matsalar exam 2021 tana nan, mun gama muna son mu wuce makaranta amma ba a biya mana ba.
Kuna jiran me?
Kuɗin jarabawa?
Kuɗin jarabawa na WAEC ko na NECO?
Rabi'atu, kina ji? Gwamna yake tambaya ki cewa
Kuɗin jarabawa.
Gaba ɗaya ba wacce an ka biya, gaba ɗaya ba wacce an ka
Na wace jarabawa ce, NECO ne ko WAEC?
Mun wuce an ba mu a watan zuwa makaranta amma
Rabi'a, ki saurari gwamna sosai, ki saurari gwamna yana tambaye ki ta kuɗaɗen NECO ne, saurara mana. Rabi'a, saurara mana, kina ji na?
Ina ji.
Gwamna yake tambaye ki kuɗaɗen jarabawa da kike magana na NECO ne ko na WAEC, kuma na wace shekara?
NECO da WAEC gaba ɗaya ba wacce an ka biya muna. Muna son mu wuce makaranta amma har yanzu ba takardun makaranta.
To saurari gwamna, ko da yake kin tsaya inda ke da yaya, ke ki sai ki saurari gwamna da ya baki amsa.
Muna son za a
Ta ce ba a biya kuɗin jarabawar NECO da WAEC ba, mai girma gwamna.
Wannan shine babban matsalar da muke fuskanta yanzu haka. A shi kan shi na zauna da hukumomi daban-daban don mu ga wani irin tsari ne za mu bi mu tabbatar da cewa mun samu kuɗi mun biya ma al'umma kuɗaɗen NECO da WAEC. Abin takaici shine wannan shekarar yanzu haka ana rubuta WAEC da NECO, amma babu 'yan Zamfara. Wannan ba babban asara ba ce a gare mu?
Illa ce babba.
Illa ce babba ga al'ummar jihar Zamfara. Amma da ikon Allah wannan abu ya zo ƙarshe, kamar yadda ne alkawari lokacin da nake kamfen akan cewa Ilimi yana da muhimmanci a wannan jiha tamu, saboda haka za mu ba shi gudunmuwa fiye da yadda ake zato. Don rayuwar tamu ta yanzu, idan babu ilimi babu abin da za ka iya yi na rayuwa. Saboda haka da ikon Allah, security shine na farko, ilimi shine na biyu. Mu tabbatar da cewa 'ya'yan talakawa su ma sun je makaranta kuma a cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba, dan nan gaba su ne muke kyautar zaton za su zo su jagoranci wannan ƙasa tamu da ikon Allah, ko kuma wannan jiha tamu ta Zamfara. Sauraka muna ba ilimi muhimmanci.
Hello? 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 Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Aliyu Ibrahim ne daga unguwar Shanu.
Aliyu Ibrahim. Ga gwamna. Hello, gwamna na jin
Muna jin ka. Lafiya kalau. Ina sauraron ka.
Ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Hello, gwamna na jin ka, yana amsawa, kuma ya kamata kai ma ka saurara.
Gaskiya ne, so ina yi ma mai girma gwamna fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai.
Mala Aliyu, kaman kila baka ji sosai, bare mu ɗauki mai waya na gaba. Hello? Hello, salamu alaikum. Hello? Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Suna na Hajiya Hadiza Lawal.
Hajiya Hadiza Lawali, na'am.
Ina yi ma mai girma gwamna barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai, Hajiya Hadiza.
Ubangiji Allah ya kama maka, Allah ya riko da hannayenka.
Amin ya Allah.
Allah ya shige maka gaba.
Amin ya Allah.
Mai girma da gwamna, to mu muna da magana da muke so a yi. Na ɗaya, muna so a taimaki yaranmu akan harkar makarantu.
Na'am.
Na jarabawa.
Na'am.
Abin da ya shafi WAEC da NECO.
Na'am.
Sannan kuma muna neman mai girma gwamna ya taimake mu da wutar lantarki a nan anguwar mu ta unguwar Barayi bayan Karma Hotel.
Na'am.
Sannan akwai ruwa da suke shigo muna daga nan Lalan, tun daga Lalan har anguwarmu. Idan damana ta kan kama ba ma samun hanyoyin wucewa.
Na'am.
Ya Allah sai a duba wannan al'amari a taimake mu kuma da sana'o'i da maza mu da matan mu. Allah ya taimake ka, Allah ya riko da hannayenka.
Amin, na gode ƙwarai, na saurare ki kuma insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata ta hanyar ilimi, ta wajen hanyoyi da ita kanta magana wutar lantarki.
Bayan mun ɗauki kira guda ko biyu, za mu ba gwamna dama domin shi ƙara yin bayani akan waɗannan ƙorafe-ƙorafen da aka fara samu. Saboda haka za mu ɗauki kira na gaba wanda shine mai bima na ƙarshe, sai dai in mun samu lokaci bayan gwamna ya gama jawabi, to ba mamaki mu ƙara ba da wata dama. Bari mu ji wannan. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? Barka da dare.
Kana tare da Salisu Gobarawa.
Salisu Gobarawa. Salisu, ina jinka.
Barkan ku da aiki.
Ina gajiya ma Salisu?
Lafiya sai alheri.
To ga gwamna.
Ina maka barka da aiki.
Ina godiya Salisu. Amin ya Allah.
Allah ka taimake shi, Allah gaya maki da dubara sai.
Amin ya Allah.
Allah shige maki gaba.
Amin, na gode Salisu.
Lalle ina gaida shi ƙwarai, kuma ma muna son taimako, ma muna nan ƙauye ba mu da ruwa sosai.
To in Allah da za mu taimaka bakin gwargwado.
Amin amin. Allah ka taimaka kaji, Allah sa mu ga.
Ta madalla Salisu, madalla. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe kamun ba ga wani dama shi ƙara muku ƙarin bayani, domin na san an tattara buƙatu da yawa, kuma yar damar da aka samu ta bayani masu kira ma ba su bari ma aka samu cikakken dama ga wanda ya yi bayani sosai ba. Wa alaikum salam, wa ke magana?
Maman sai ce daga Birnin Ruwa.
Maman waye?
To, Maman Sayyid. To, mama.
Allah, titin ga na Hilin Gunza a taimaka mana, mai girma gwamna, duk ya rugurguɗe.
Titin ina?
Filin Gunza zuwa jirgin ruwa.
To.
A taimaka mana.
Za mu duba Insha Allah mu ga bakin abin da za mu yi.
To, masha Allah.
Allah ya taimaka ya ƙara buɗe.
Amin, amin.
Wato, Your Excellency, mai girma gwamna, Bahaushe yake cewa in dambu ya yawa baya jin mai.
Baya jin mai.
Ga mutane kira bisa kira yana zuwa.
Wannan
Bukatun nan waɗansu kam ana maimaitawa, amma dai mu abin da muka lura da shi, mafi yawan abubuwan da ya damu mutane kamar kusan duk matsala iri guda ce.
Kwarai da gaske.
Matsalar ruwan sha, matsalar wutar lantarki Da matsalar ilimi.
da ilimi.
To sai babba uwarsu duka ita ce matsala ta tsaro.
Tsaro.
To su ma mata na ji da matasa suna neman su ko a ɗan taimaka musu da tallafi yadda za su yi sana'o'i na dogaro da kansu. To bari mu ɗauke su guda-guda. Na dai tabbata kana sane da duk matsalolin nan tun baka zama gona ba.
Wannan gaskiya ne, Mungadi.
Tarihi ya nuna cewa ka sha ba da gudunmuwa kala-kala ga waɗannan fannonin ma da ake magana.
Kwarai da gaske.
To an ce wato ɗan wani ma ya rawa balle ɗan makaɗi.
Makaɗi.
To bari mu fara maganar ruwan sha, mai girma gona.
Na'am. Wato, Mungadi, kamar yadda ka saurari al'umma da ƙorafe-ƙorafen da suka ta yi kan maganar ruwan sha, abu ne wanda in na ce maka bai dame ni ba na yi ƙarya. Na san irin matsalolin da al'umma suke fuskanta, saboda ko a cikin wannan sati 2 da suka wuce na san irin kuɗaɗen da na kashe na ba da tallahi a je a ɗebo ruwa a tankoki a bi anguwa-anguwa ana ba su, don abin ya addabi kowa da kowa. Wannan ba shi na farko ba, ina yi kuma har gobe ana kan wannan taimako da ake. Abin da zan iya gaya maka shine dan irin damuwar da nake da shi yanzu haka akwai kamfuna guda uku wanda na riga na sa sun zo sun yi survey, kowanne wasu ma sun riga sun bani a takardunsu kan yanda za mu iya bi mu shawo matsalar wannan ruwa. Saboda haka abu ne wanda yake duka wannan kamfuna ina duba takardun nan, wanda kuma ba da daɗewa ba za mu zauna mu zaɓa a cikinsu wanda muke tunanin cewa zai biya mana buƙatunmu. Na farko mun yi kashi uku, o mun kasa uku. Na farko shine shin menene za mu iya yi yanzu yanzu wanda zai kama al'umma sauƙi na kan maganar ruwan sha. Na biyu Matakai na gaggawa.
Wato matakai na gaggawa. Na'am.
Wanda mun samu rahoton, kuma kamar yadda na ce zan yi mitin da su a wannan sati, za mu yi yarjejeniya mu ga wanne ne za mu yi daga cikin kamfanin nan. Akwai na farko, akwai na tsakiya, akwai kuma wanda shi ne nan gaba ko da wata gwamnati ko da shekaru masu zuwa ne, in Allah yadda maganar ruwan sha a Zamfara zai zama abin tarihi. Saboda haka ina ba mutane haƙuri. A jiya aka rantsar da ni, kuma ina nan ina aiki dare da rana in ga yadda zan shawo matsalar ruwan sha a nan cikin garin Gusau da kuma wasu ƙananan hukumomi a wannan jiha tamu, insha Allah.
To kamin mu je matsalar wuta, don ita abu ce wadda a sanin mu ba alhakin gwamnatin jiha ba ne, duk da dai ita ma tana da nata alhaki, amma wato na san babban matsalar tafi damun mutane bayan ta tsaro ita ce ta sha'anin ilimin nan, wanda ake ganin ya taɓarɓare ƙwarai da gaske. Yanzu ma muka ji gwamna da kanshi yana ƙorafi, yana kokawa da cewa bana ma ana rubuta jarabawa ba da ɗaliban jihar Zamfara ba saboda rashin kulawar da ba a yi ma ilimi a can gwamnatin da ta shuɗe ba. Me kake ƙoƙarin yi game da sha'anin matsalar ilimi, musamman kuɗaɗen jarabawa da ba a biya ba?
To alhamdulillahi, wannan ita ma matsala ce wadda na san da ita ba tun yau ba. Akwai lokacin ma da abin ya dame ni har ne alkawarin cewa na ba gwamnati 'yan kwanaki kaɗan cewa idan ba su biya ba zan biya. A lokacin nan sun zo sun yi ikirari akan cewa ai sun biya wannan kuɗi, alhalin kuma ba su biya ba. Sai kusan sati 2 ne Na samu tabbacin cewa wannan alkawari da suka yi sun saba, wannan kuɗi har yanzu ana bin su. Saboda haka ɗalibanmu na jihar Zamfara, abin takaici shine wannan WAEC da NECO da ake rubuta a wannan watan ba za su rubuta wannan jarabawa ba. Wa iyaz billah. To, ba abin da zan iya a yanzu, don an riga an kai ƙarshe, an rufe wannan kafa da ake iya bayarwa don yaranmu su zauna. To ba ma haka ba, ko da ma yanzu a ce an buɗe wannan kafar, ina so in tabbatar maka Mungadi, yaranmu dai da yawa ba su je makaranta ba kusan shekara 2 zuwa 3. To ko da ma sun je za su rubuta wannan NECO da WAEC ɗin, ban tsammanin abin zai tasiri ba. Haƙurin da zan ba su shine da ikon Allah, kamar yadda kullum nake faɗa akan cewa ilimi shine kusan gadon bayan rayuwa a yanzu haka. Saboda haka zan bi duk hanyoyin da zan bi da ikon Allah in tabbatar da cewa wannan bashi da ake bin mu a wannan jiha na NECO da WAEC mun biya su. Sannan sai mu ƙara tattali mu tabbatar da cewa wannan illa ba ta ƙara faruwa ba nan gaba da ikon Allah.
Mun ji 'yan social media suna yaɗa labarai cewa gwamnati ka wato tana son ta sa dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, wato za a ɗauki matakan gaggawa saboda a tabbatar da an ceto ɓangaren ilimi daga rugurgujewa baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Yaya waɗannan matakan suke?
Wannan magana da ka faɗa haka ne. Dole dole ne yanzu duk wanda yake ƙaunar jihar Zamfara ya sa matakai na gaggawa yanda za a fito da hanyoyi daban-daban na bunƙasa ilimi a wannan jiha tamu. Wannan kuma ina tabbatar maka za mu yi ne tun daga primary school zuwa middle school da kuma senior secondary school. Sannan za mu ga wani hanyoyi ne wanda za mu bi don tabbacin cewa ɗalibanmu da suka gama secondary school su ma sun ci gaba a fanni daban-daban, ballantana ma fannin kimiyya wanda yake muna da ƙarancin mutane a wannan fanni a wannan jiha tamu, wanda yake dole ne mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa mun ba da duk gudunmuwan da za mu iya bara ya zamanto cewa yaranmu sun samu wannan ilimi na wajen engineering, na wajen medicine da makamantansu. A kamar yadda ka sani ne, ilimi yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke da muhimmanci da kuma suke damuna. Shi yasa tun ma kafin na zama gwamna, za ka iya bincika ka sani cewa babu irin scholarship da ban bayar ba, wanda yake tun daga ƙananan makarantu na secondary school zuwa har university, ba ma nan Najeriya kaɗai ba. Za ka iya bincika ka san cewa na ɗauki ɗalibai ɗaruruwa na kai su waje don samun ilimi, don idan sun inganta to jihar Zamfara nan gaba za mu yi alfahari da kanmu da ikon Allah.
Da yake muna da kamar mintuna 3 zuwa 4, bari mu shiga ɗungurungun ɗungun, wato babban matsalar nan ta tsaro wadda ta buga tambari duk duniya aka ji jihar Zamfara, kuma na tabbata shine yanzu matsalar da ke ci ma al'ummar jihar nan wato a ƙwarya, wanda take idan ba a samar da ita ba, duk wannan tsare-tsare na ilimi, ruwan sha, wani wutar lantarki, duk kasuwanci, noma, duka abun ba zai samu ba. Na tabbata kamin ka zama gona, wato kana da kyakkyawan tsari wanda ka yi akan matsalar tsaro, kuma gashi kuma kash, matsalar tsaro ba abu ce da za a hau rediyo a faɗa mutane ba, amma dai bari mu ji menene tunaninka game da sha'anin tsaro a Zamfara.
To, Mungadi, tun da na fara fafutukan neman wannan kujera ta gwamna, abin da nake ma mutane alkawari shine kan za mu tabbatar da cewa mun kawo tsaro a wannan jiha tamu, wanda kuma abu ne na riga na yi nisa akan irin tsare-tsaren da na zo da shi. Kamar yadda ka faɗa, harkar tsaro ba abu ne wanda za ka faɗa a gidan talabijin ba, amma ina tabbatar maka cewa da ikon Allah nan gaba kaɗan al'umma za su samu walwala. Kamar yadda ka sani, idan babu tsaro, kusan duk wannan ƙudurori da muke da su na kan maganar ilimi, Kiwon lafiya, kasuwanci da makamantansu ba za su yi ba ba tare da an samu tsaro a wannan jiha namu ba. Saboda haka na yi nisa kuma ina kai, kuma da ikon Allah za mu ga abubuwan da za su faru nan gaba a kan maganar tsaro a wannan jiha tamu.
To ba za mu rufe shirin nan ba saboda mata sun yi ta korafi akan ko kuma sun yi ta gabatar da bukatu akan wato samar da tallafi domin sana'o'i. Akwai wani tsari da gwamnati take da shi na ƙoƙarin tallafa mata da matasa domin a samu sana'o'i a daina gararan ba?
Kwarai da gaske, ai mata suna da amana. Kamar yadda suka yi alkawari lokacin da muke zage-zage mu na neman ƙuri'unsu, na neman wannan kujera, a gaskiya sun yi alkawarin cewa za su fito kwansu da kwarkwatarsu su yi zaɓe, kuma alhamdulillahi sun cika wannan alkawari. Saboda haka yanzu ni ne suke bi bashi, ba ni nake bin su bashi ba. Saboda haka na riga na fara bin hanyoyi daban-daban wanda kwanan nan za su ga irin rawar ganin da za mu taka ta wannan gwamnati, tabbacin cewa mun samar masu tallahi, mun samar masu sana'o'i daban-daban wanda yake shi ta wannan hanya za su dogara da kansu don su ciyar da iyalinsu da makamantansu. Saboda mata masu alkawari ne, in suka ce za su yi, za su yi, kuma in ka ba su amana ka tabbatar da cewa za su ɗauki wannan kuma za su riƙe wannan amana.
Akwai wani abu mai ban tsoro, mai girma gwamna, wanda mutanen jihar Zamfara na tabbata a halin yanzu kowa shiga ɗarɗar, domin ana rantsar da kai ka ce ka shigo baitul malin jihar Zamfara ka same shi wayam, kuma ga ɗimbin bashin da aka tara, wato ga ɗimbin bashi kuma ga ba a bar komai a aljihun gwamnati ba. To kuma ga shi bisa dukkan alamu al'ummar Zamfara suna da ɗimbin bukatoci cike da kwando, kullum kuma gabatar ma ake, kuma tunanin ake yi za ka zo da wata layar dabo wadda za ka canza wato jihar Zamfara ta koma wata jiha wadda wato son kowa kin wanda ya rasa. Shin me za ka ce ma al'ummar jihar Zamfara? Ga ƙarancin kuɗi, ga yawan bukatu, me kake tunanin al'umma, me kake so su yi maka?
Alhamdulillah, mun gadi, wannan magana da ka faɗa gaskiya ne, ba ma jihar Zamfara ba, yau din Najeriya kowa ya sa ma Dauda ido kuma yana tunanin cewa Dauda yana da wani dabo wanda zai kawo sauƙi. To a zan ce wannan gaskiya ne, saboda na farko ina da kyakkyawan niyya a wannan jiha tamu. Na biyu, Allah ya hore min wasu hanyoyi da nake ganin cewa zan bi don ceton al'umman nan. Na uku, akwai kafofi daban-daban wanda yake yanzu haka mun fara maganganu, akwai wasu a nan cikin gida, akwai wasu a ƙasashen waje, wanda ta hanyar su ne za mu bi don mu fara kawo sauƙi da canje-canje a wannan jiha namu. Gaskiyar magana shine yau Zamfara babu ko kwabo. Kuɗinsu, kamar yadda na faɗa, an yi waje da su, an sace kuɗinsu. Abin mamaki da za ka sani yau, mun gadi, yau ko motar da za a hau ta gwamna ko gidan gwamnati, wallahi an ɗauke su, babu ko ɗaya da aka bari. Ba a magana wasu abubuwa da ke cikin gidajen nan wanda an yi waje da su. Abin kunya a ce maka wai yau har irin su TV, su refrigerator, su gas cooker da makamantansu, kayayyaki, plate da waya na office, duk an yi waje da su.
kayayyakin gida, da na office,
Gwamna ya ɗauki motoci wajen kusan guda 17 ya riƙe, ya hana, wai cewa nashi ne. Na deputy gwamna shi ma an yi haka. Wato almubazarancin ma ba a ma abin ya wuce tunanin kowa da kowa. Ban taɓa ganin jihar da ke da irin wannan jahilci da rashin sanin ya kamata ba irin wannan jiha tamu. Allah ya kawo mana sauƙi.
To madalla, jama'a masu sauraronmu, na tabbatar da cewa dai idan da so samu ne kam da an ci gaba da wannan hira, to amma kuma koyaushe ina cewa wato zai yi wahala ƙwarai da gaske mu samu isasshen lokacin da za mu iya ba gwamna, domin gwamnan kufa Dr. Dauda Lawal ne, ba gwamna ne mai ƙarancin ilimi ba, saboda haka ƙure shi yana da wahala, sannan wayayye ne, gogagge ne ga sha'anin yau da kullum.
Saboda haka na tabbata ko da za mu kwana muna yi, ba na tunanin cewa zai gajiya. Tare da rakiyar gona akwai wato Malam Suleiman Bala Idris, akwai kuma Imrana Rufa'i, akwai Alhaji Faruk Ahmad Shatima Rijiya, akwai kuma Zaharullah Bello.
Zaharaddin.
Zaharaddin Bello, akwai kuma Malam Mugera Yusuf. Duka waɗannan masu hidima ne kuma masu taimaka ma gwamna ne, waɗanda muna musu murna, muna taya su murna da sabon naɗin nan da aka yi musu. Su ne tumun harin da naɗe-naɗen da mai girma gwamna ya yi. Na tabbata waɗannan mutanen sun cancanta da ikon Allah. Mai girma gwamna, a madadinka, a kuma madadin ma'aikatanmu da suka wato naɗa wannan shiri kuma suka kawo shi kai tsaye, mai girma gwamna, bari in bari ka yi kwana da al'umma kafin nima in rufe wannan shiri.
To alhamdulillah mun gadi, ina godiya da wannan dama da aka bani, kuma zan yi amfani da wannan kafa in ba mutane haƙuri akan cewa su ba mu lokaci. Wato shi gyara yana da wahala, ɓanna shi ne wanda za ka yi shi sha yanzu magani yanzu. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara a ba mu lokaci kuma a yi haƙuri da irin canje-canjen da za mu kawo, don abubuwa ne sababbi wanda yake ba a saba da su ba. Idan za mu ci gaba da abubuwan da ake yi da, to babu bambanci tsakaninmu da su. Saboda haka ina kira a ba mu haƙuri, kuma da ikon Allah za a ga sauyi, za a ga canji a wannan jiha tamu mai albarka in Allah ya yarda.
Al'umma jihar Zamfara, yanzu kam a madadin kowa da kowa, musamman shi babban bakon nan, sabon angon jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji ku.